Danna subscribing, sannan ka danna alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora.
Labari mai daɗi zuwa ga mutanen ƙasar Jamhuriyar Nijar. Labarai da ɗumi-ɗuminsu dangane da wasu al'amura da suke faruwa a halin yanzu a ƙasar Jamhuriyar Nijar. Wanda mai sauraro ya kamata a ce a halin yanzu in dai ka kasance kai ɗan ƙasar Jamhuriyar Nijar ne, to tabbas yana da kyau ka tsaya ka saurari waɗannan rahotanni tun daga farko har ƙarshe. Haka zalika mai sauraro, ko ya kasance ba ka ɗaya daga cikin ɗan ƙasar Jamhuriyar Nijar, to tabbas kai ma yana da kyau ka tsaya ka saurari waɗannan rahotanni domin ka ji abin da yake faruwa a halin yanzu. Amma kafin nan mai sauraro, muna roƙonka idan har ya kasance wannan shine shigowarka channel ɗin nan ta farko, muna roƙonka da ka dangwala mana alamar subscribing kamar haka. Sannan kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kai a wannan tasha tamu mai albarka. Sannan mai sauraro, kada ka manta ka dangwala wa bidiyon mu alamar liking. Ta hakan ne za mu san labaran da muke kawo muku suna matuƙar burge ku sosai matuƙa. Mun gode. Labaran Hausa da ɗumi-ɗuminsu daga ƙasar Jamhuriyar Nijar. Kamar yadda a yanzu haka mai sauraro ya kamata a ce ka tsaya ka saurari waɗannan rahotanni tun daga farko har ƙarshe, domin ka ji wani gagarumin al'amari da yake faruwa a halin yanzu. Wanda babu shakka mutane da yawa a yanzu haka suna fatan alkhairi ga shugaban ƙasa, shugaban ceton ƙasa, Birgeniya Janar Abdurrahman Tchiani, bisa yadda yake gudanar da al'amuransa na yau da gobe a ƙasar Jamhuriyar Nijar ɗin, wanda mutane da yawa suna yaba masa akan irin ci gaban da yake kawowa a ƙasar Jamhuriyar Nijar. Sai dai kuma wasu al'amura da suke faruwa a ƙasar Jamhuriyar Nijar wanda mutanen ƙasar Jamhuriyar Nijar ba sa jin daɗin sa ko kaɗan. Haka zalika wasu daga ciki sun fito suna bayyana cewa ya kamata shugaban ƙasa, shugaban ceton ƙasa, Birgeniya Janar Abdurrahman Tchiani ya ringa ɗaukan shawarwari a dangane da irin yadda mutanen ƙasar Nijar suke fitowa su yi bidiyo su bayyana irin halin da ake ciki a ƙasar Nijar ɗin, kuma su ba da shawara akan irin yadda suke gani ya kamata a bi domin a magance wannan matsala. Kamar yadda a yanzu haka dai matsaltsalu a ƙasar Jamhuriyar Nijar za mu iya cewa suna ɗan raguwa, domin kuwa shugaban ƙasa, shugaban ceton ƙasa, Birgeniya Janar Abdurrahman Tchiani yana iya bakin ƙoƙarinsa, domin ba za mu ce babu matsaloli a ƙasar Nijar ɗin ba, amma dai wasu daga ciki a yanzu haka sun kau. Ga wannan labari mai daɗi, ku tsaya ku saurara akan al'amuran da suke faruwa a Nijar ɗin a halin yanzu. Amma muna ƙara tuna maka dai da har baka danna mana subscribing ba, ka daure ka danna. Sannan ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode. Ga cikakkun rahotannin, ka saurara.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. ‘Yan uwa, wannan bidiyo na babana ne Dr. Malam Hassan Malam da ya yi mini wata tambaya a cikin waifan bidiyo. To alhamdulillahi, Dr. Malam Hassan, na ji daɗin wannan tambaya taka babana, saboda tambayar ta ƙara ni kuma ta sa ni na san wasu abubuwa da yawa wannan tambayar taka. Paske ta sa ni ma na yi tambaya inda ban sani ba, amma har yanzu ba na ce maka zan iya faɗi komi da komi ba ne, za ni bakin inda sani na tsaya. A sani na dai, in an ce arewa ba Dogon Dutse kawai wace arewa. In an ce arewa, duk wanda a ɗan arewa, duk wanda a ɗan Doso, ɗan jihar Dosso gaba ɗaya ya samun kanshi cikin arewa. Kenan in babana Malam Hassan, ina ɗan manin kana cikin mu, to in Allah ya sa ciki kake, to kana cikin yan arewa. In dai kana cikin wannan kwamin 17 da zani zadangawa, kana cikin yan arewa. Su ne kamar haka nake so in faɗi. Kun san an ce departement huɗu ke gare mu. Departement ta farko, departement ɗin Dogon Dutse, tana da kwamin bakwai. Departement ɗin Tsibiri tana da kwamin huɗu. Jinju tana da kwamin uku. Loga tana da kwamin uku. Su ne suka tashi departement, su ne suka tashi kwamin 17. To kwamin 17 ɗin nan za ni, saboda rubutun gaskiya ya min ƙanana, amma dai zan yi deburiye in gani ko zan iya karanta muku su guda guda. Da farko, kamar yadda na gaya muku, kwamin ɗin Dogon Dutse, Dogon Dutse, kwamin ɗin Dogon Dutse shi na ɗaya. Kwamin na biyu shine Matankari.
Kwamin na uku shine Ɗan Katsari. Kwamin na huɗu shine Sukukutan. Kwamin na biyar shine wannan wanda suke cema kwamin da Dogon Ƙirya, kwamin ɗin Dogon Ƙirya. Kwamin na shidda shine Keshe. Kwamin na bakwai shine Digido. Kwamin bakwai kenan na Dogon Dutse. To, sai mu dawo Tsibiri. Da kwamin ɗin Tsibiri. Kwamin na biyu shine kwamin ɗin Dumega. Kwamin na uku shine kwamin ɗin Gesheme. Kwamin na huɗu shine kwamin ɗin Kware Mai Ruwa. Waɗannan kwamin huɗu kenan, kwamin huɗu kenan na Tsibiri. Sai mu dawo Jinju. Kwamin farko kwamin ɗin Jinju. Na biyu shine Karakara. Na uku shine Zabori. Waɗannan kwamin uku kenan daga Jinju. Sai mu dawo kwamin uku na Loga. Na farko shine kwamin ɗin Loga. Sai na biyu shine kwamin ɗin Falwai. Sai na uku shine kwamin ɗin Sokorbe. Kenan kwamin 17 kenan da ke cikin waɗannan département huɗu. Kenan wanda duk ya samu kai ne cikin waɗannan, ya tabbatar da shi ɗan arewa ne. Duk wanda ya samu kai ne cikin waɗannan kwamin ɗan arewa ne. Don haka arewa dogon tarihi gare ta, wanda duk wanda ya ce zai baka tarihin arewa, in dai ba wa'ancan tsohin nan ba ne na gida, ko kuma ire-iren muna da dattiza waɗanda yau suna iya ba da tarihin arewa tun da a hazzad akwai su da yawa. Muna da irin su Bube na Maiwa waɗanda muka san ko da kwana an ga tada su za su ba da tarihin arewa tun da ƙasa har ƙasa. To amma insha Allah mu ma za mu ci gaba da tambaya kaɗan kaɗan har mu san tarihin arewa. Don haka ƴan uwa, ina so duk wanda ya samu kai ne cikin wannan kwamin ya tabbatar da shi ɗan arewa ne, ya buga gaban cewa shi ɗan arewa ne. Ba wai ana nihin arewa Dogon Dutse da bace, a'a. Arewa tana da tarihi da yawa, tana da abubuwa da yawa na tarihi. To wannan kuma ƙungiyar da ka ji ce maka, babana Dr. Malam Hassan, ƙungiya ce wadda muka yi ta niyya bunƙasa al'adun arewa da aka yi niyyar mantawa da su, sannan da maido martaba arewa. Saboda yau in mun samu haɗin kai, mun san da komai muna iya tunkara. In mun samu haɗin kai, duk wani abun da aka ce na taimako ne, idan an ka haɗa kai za a iya yi shi. To arewa tana da buƙatoci da yawa waɗanda za a iya yi, ba arewa ba, gudan jiha ma za a iya yi komi da komi. Kenan mu sani da cewa duk langaɗin da ka sani a cikin wannan kwamin 17 yana cikin arewa. Kai Bahaushe ne, kai Bazabarme ne, kai Bagobiri ne, kai Babarbare ne, kai Bagube ne, kai Ba'are, kai ba kowane kabila, in dai ka samu kanka cikin wayannan kwamin 17, kowace kabila akwai cikin arewa. Kenan kan mu doki cewa da an ce arewa an ce Dogon Dutse ko Arawa ko kuma a'a, ba wannan ba magana Arawa bace, ba magana Gubawa bace, magana ce ta arewa. Ni ga example, ni da kaina ni Bakurhoyi ne, amma ni dan arewa ne. Kenan in an ce arewa, mutane su saurara, kowace kabila akwai cikin jihar arewa, kowace kabila akwai cikin jihar arewa, kabilolin mu na nan. Kenan alhamdulillahi rabbil alamin, arewa ƙasa ce mai tarihi wanda muna so kuma muna tare da mayya. Ku sani duk sarakunan da kun san cikin waɗanga jihohi da na faɗi, duk waɗanda cikin gunduma garin na faɗi, cikin kwamin kwamin da département ɗin ga duka, duk sarkin da a ciki yana cikin sarkin arewa ne. Kowane sarki, waɗannan sarakunan duk suna sarakunan arewa ne. Kenan alhamdulillahi, kenan in na diba kenan cewa muna da sarakuna da yawa ciki, ba wai sarkin arewa kawai ba. Kar mu duk wani sarkin da ke cikin wannan wurin kuma sarkin arewa shi ma yana cikin arewa. Kenan alhamdulillah. To shine muke so duka jama'a su ba da haɗin kai. Tahiya ce mai nisa, tahiya ce wadda muna son mu yi ta mai kyau, ko da Allah ya sa bayan ran mu, kamar yadda na baya gare mu mun san su ma sun yi wani organisation ne wanda Allah Ubangiji ya sa muka isko wannan abin. Kenan muna so mu ma mu ba da haɗin kai. Kowace kabila da ke cikin wayannan kwamin, ku ba da haɗin kai. Kakka ɗauki cewa abu ba, a'a, kowa ɗan arewa ne. Mu ba da haɗin kai gaba ɗaya, mu yi yanda za mu yi a cimma gurin wannan tahiya. Tahiya ba an aza ta ba ne dan siyasa ba, a'a, tahiya an aza ta ne na ci gaban jiha. Kenan an ce jiha, kowa san kowa nashi. In an siyasa ta kowa nashi parti, to ba wannan ake ba. Jiha in ka shigo wannan, ka san ka shigo taimakon jihar ka, ka shigo taimakon kwamitin ku, ka shigo taimakon arrondissement, komi da komi ka sani. Hakan gana muke nihi a haɗa kai mu zan duka uwa ɗaya uba ɗaya.
To mai sauraro, kamar yadda a yanzu haka ka tsaya ka saurari waɗannan rahotanni tun daga farko har ƙarshe, na san cewa ka ji yadda wannan lamari ya kasance a halin yanzu. Haka zalika mai sauraro, a matsayinka na ɗan ƙasar Jamhuriyar Nijar, na san cewa za ka fito ka tofa albarkacin bakinka dangane da yadda kake gani wannan lamari ya kasance a halin yanzu.
Wanda babu shakka mutane da yawa suna ta bayyana ra'ayinsu a kan haka. Kamar yadda aka sani, mai sauraro, a halin yanzu ƙasar Jamhuriyar Nijar tana hannun shugaban ƙasa, shugaban ceton ƙasa, Birgeniya Janar Abdurrahman Tchiani, sai yadda ya ce haka za a yi. Duba da irin yadda wasu da yawa suke ganin cewa tabbas wannan lamari lamari ne wanda ya kamata a ce a jinjina masa bisa irin namijin ƙoƙarin da yake wajen ganin cewa ya gina ƙasar Jamhuriyar Nijar ɗin. Haka zalika kuma duk wata ƙasa da take so ta kawo tarzoma a ƙasar Jamhuriyar Nijar, shugaban ƙasa, shugaban ceton ƙasa, Burgeniya Janar Abdurrahman Tchiani yana ƙoƙari ya ga cewa ya rabu da wannan ƙasa, haka zalika kuma ya raba kansa da wannan ƙasa. Domin a yanzu haka duk wanda ya kasance yana bibiyar al'amuran da suke faruwa zai tabbatar da cewa a yanzu haka lamarin ƙasar Jamhuriyar Nijar ɗin sai dai a ce alhamdulillah, kuma Allah ya ci gaba da kawo sauƙi a ƙasar. Domin a yanzu haka duk wanda ya kasance yana bibiyar al'amuran da suke faruwa a halin yanzu, ana samun ci gaba sakamakon yadda shugaban ƙasa Abdurrahman Tchiani ya jajirce domin ya ga cewa ƙasar ta ci gaba. Muna fatan Allah ya ci gaba da kare mana ƙasashenmu gaba ɗaya, amin summa amin. A yanzu haka, mai sauraro, mai za ka iya cewa dangane da yadda ka saurari waɗannan rahotanni a halin yanzu a matsayinka na ɗan ƙasar Jamhuriyar Nijar? Muna so ka bayyana mana ra'ayinka a ƙasan wannan bidiyo dangane da yadda ka saurari waɗannan labarai a halin yanzu. Mu dai nan muka kawo ƙarshen wannan rahoton namu. Kai dai kasance da wannan tasha a koda yaushe ta hanyar dangwala mana alamar subscribing kamar haka. Sannan ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kai a wannan tasha tamu mai albarka. Sannan mai sauraro, kada ka manta ka dangwala wa bidiyon mu alamar like. Ta hakan ne za mu san labaran da muke kawo muku suna matuƙar burge ku sosai matuƙa. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kuka yi a wannan tasha tamu mai albarka. Sai mun ji daga gare ku.